Bari mu ga yadda wani bature ya yi, shi kuwa ya riga gwamnan Lugard da sojinsa zuwa ƙasar Hausa. Wannan bature shine sanannen mishan ɗin nan wanda ake kira Likita Miller. A Bukuru ta nan Najeriya ya rasu. Wato Likita Miller da waɗansu turawan mishan ne suka taso takanas daga Iko. Lokacin kuwa ba a riga an ci ƙasashen Hausa ba. Suka iso nan arewa cikin bazara. Mako wajen 6 suka yi kafin su isa Kano. Suka je suka gaida sarkin Kano Aliyu Babba. A cikin littafin rayuwar Likita Miller da aka wallafa na game da zuwansa nan ƙasar, har an yi taɗin zuwan nan na farko da ya yi Kano. Shi da bakinsa ya ce tsakanin Zaria da Kano tafiya ce ta kamar kwana 5. Su ma kuwa haka suka yi kafin su isa. Ya ce ran da suka kai ga ganin gano birnin Kano sun yi farin ciki matuƙa. Ko da yake dai a lokacin duk galibin abokan tafiya tasa ba su ji daɗi ba. Suna ta yawan rashin lafiya. Likita Miller ya ce a wannan zuwan sarkin Kano Aliyu bai musu karɓar kirki ba. A wannan lokacin kuwa shekara 2 rak kenan da shi sarkin Kano ya yi ƙazamin yaƙi da 'yan uwansa game da neman sarauta. Ya kashe abokan hamayya tasa da masu ɗaure musu gindi. Dukkan irin abubuwan da su Likita Miller suka roƙi arziki ya yi musu, ya ce a'a, ko kusa shi bai yarda da su ba. Da suka tambaye shi suna so su gina makaranta, ya ce a'a. Ya ce in dai makaranta ce akwai makarantu, kuma a irin makarantun nan ne ake koya wa 'ya'yan jama'a karatun Alkur'ani. A game da maganar suna so su kafa asibiti kuma, sarkin Kano ya ce duk maganin da muke so akwai cikin Alkur'ani da sunan Allah. A ƙarshe dai ya fito ya ce shi baya ko son ganin su ba ɗungum. Saboda haka sai su tafi abinsu. Ya ce ya ba su kwana 3 su shirya kayansu. Ya kuma ba su jakuna 100. Ya ce su kwasa musu kayan nan nasu su koma Zaria. Ya ce bai kuwa fatan sake haɗa fuska da su har abada. Turawan nan suka yi ta roƙo amma ina, bai yarda ba. Sai ma bayan sun koma can inda suka sauka, sa'an nan suka ji labarin abin da aka kulla a Fanisau. Ashe suna can gidan da suka sauka ba su da sanannen ciki, ana can ana tufka shawarar yadda za a halaka su. Har ma duk barorinsu sun gudu saboda jin ana ta cewa ai duk an kashe turawan nan. A cikin birnin Kano kuma suka ji mutane na ba da labarin wai sarkin Kano da manyan mutanensa kamar su 40 suna can sun yi taro a Fanisau, suna shawarar yadda za a halaka su. Ayya, su kuwa ba san abin da ake ciki ba, sai ma ƙarar yawan zafin da ake yi lokacin suna ta cewa lallai bazara ta kai inda take, gumi ba a magana. Duk galibin masu baiwa sarki shawara sun fi so a kashe turawan nan, wato a kai su Jakara a yanka su, a jefa gangunan jikin cikin ruwa. Domin a nan Jakara ne ake yanka duk wanda ya laifi, a jefa jikinsa cikin ruwa. To ko da yake shi sarkin ma da kansa yana buƙatar a kashe turawan nan, amma duk da haka ganin ɗan uwansa wazirin Kano bai goyi bayan hakan nan ba. Shi kuma sarkin sai ya ce shi dai sai abin da shawara ta tsaya a kansa zai yarda da shi. Shi wazirin Kano shine ya dage ya ce ko kusa ba za a taɓa turawan nan ba. To ganin hakan nan shi ya sa sarki ya yarda ba za a taɓa su ɗin ba. Aka sallamo su zuwa Zaria kamar yadda aka faɗa tun a farko. Turawan nan suka yi baƙin ciki na tashi daga birnin Kano, domin duk burinsu shine su zo Kano. To gashi sun zo kuma an kore su. Da kwana 3 suka cika kamar yadda sarki ya ɗebo musu, sai suka kamo hanyar Zaria. Da suka iso Zaria sai suka samu sarki ba kamar yadda suka san shi da ba. Kuma sai manzanni ke ta kara kaina a tsakanin Kano da Zaria. Abin ya damu sarkin Zazzau. Shine ko da yake yana so ya yi abotar Turawa, duk da haka yana jin tsoro kada Sokoto da Kano su yi fushi da shi. Da zuwan su Likita Miller sai ya sake kora su. A lokacin nan ko ciwo ya damu Turawa biyu daga cikin abokan tafiyar Likita Miller. Sai suka yi shawara suka ce ba abin da ya fi kyau sai su yi niyya su je Sokoto su haɗu da sarkin musulmi. In sun je sai su roƙe shi ya ba su wurin zama, musamman a nan ƙasar ta Hausa. Suna cikin tattara kayansu za su bar Zaria sai suka ga abin da ba su yi tsammani ba. Sai ga wani manzo da kada ta kwana ya riƙo a hannu. Suka amshi takarda suka buɗe, jiki na rawa. Suka karanta. Da buɗewa sai suka ga ashe takardar nan daga Kanar Cole take. Shine shugaban sojan da za su ci ƙasar Hausa duka.
A cikin takardar ya faɗa wa su likita Miller ya zo tare da soja, galibinsu kuma Hausawa ne, akwai kuma Yarbawa. Har yau ya sanar da su akwai Turawa kamar 26 tare da shi. Suna nan sun sauka kusa da wani ƙauye da ake kira Girku, kusa da kogin Kaduna. Har ma a cikin takardar nan ta sai shaida likita Miller, gwamnan Lugga ya samu labarin duk abin da ya auku gare su. Ya ce limaman da suke tare da Miller to ya tafi can ya same shi a Girku. Haba, nan da nan suka kwashi kayansu suka yi tafiyar mil 40 sai ga su a Girku. Ana cikin wannan hali ne na zaman Girku sai fitan nan ta Ashanti a ƙasar Gold Coast ta tashi. Gwamnan Lugga ya aiko nan Girku ya ce Turawan da ke yaƙi a Ashanti suna neman taimako, maza maza sojan da ke nan duk su taho su tafi Gwanja. To ita Girku ƙasar Zazzau ce, saboda haka sarkin Zazzau ya ce bai yarda su zauna a can ba. Kai, sarki dai bai yarda Turawa su zauna a birni ba, sai da soja suka dangana da garu, amma ba a yi faɗa ba. Tun a wannan lokacin kuma marigayi ɗan Hausa wato Sir Hans Vischer da likita Bagare suka fara zuwa ƙasar nan. Shi likita Bagare ina nan zaune da ransa har yanzu lokacin da ake tsara wannan littafin. Har yau kuma akwai wani baƙar fata wanda likita Miller ya same shi a Trablus ita tare da shi tun a can farko lokacin da likita Miller ke koyan Hausa a Trablus ya je don ya koya. To da ya je can ne ya ga wannan saurayi wanda suka zo ƙasar nan tare da shi. Shi ko yana kan tafarkinsa ne na zuwa hajji. Domin a zamanin da duk masu tafiya hajji da ƙafa suke tafiya. Amma da Rabi ya ci Borno sai hanyar nan ta Lomi da Abashar ta rufe. Saboda Rabi na kama mutane yana kuma karkashe su. Saboda haka alhazai ba su da wata dabara illa su ƙetare hamada su tasamma Trablus. Daga can ne suke nufan Masar sai Jidda. Kai, sai dai mutane sun sha wahala da gasken gaske. Akwai wani Bakatsine wanda ya rasa a hanyar Makka. Ya rasu ya bar ɗansa wanda ake kira Abdulmajid a Trablus. Can ne likita Miller ya same shi ya tafi da shi har Ingila. Sannan ya dawo da shi ƙasar nan ya sa shi a makaranta. Asali ma dai 'yar wannan Abdulmajid ita ce uwar gidan likita Dikko, wanda yake shine ɗan arewa na farko da ya fara zama likitan magani a ƙasar Hausa.